Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To yan uwa, kalli bidiyon nan da kyau insha Allah. Muna sa ran wannan kasuwa dai za ta ɗan yi sell ne in Allah ya yarda. Yawwa, a hakan dai ga kuna gani muna kallon ta haka, kuma muna ƙara ƙoda namu wanda muna sa ran da insha Allah za ta kuma ta ɗan yi sell ne a nan Allah ya yarda. Yanzu ku kun ga lot ɗin da taka bamu. Wannan insha Allah ba wani abu bane. Insha Allah zama shiga kasuwa. Muna sa ran da kuma Allah ya yarda za ta koma ta yi switching ƙasa insha Allah. Kun ga inda muka biyo ta, ku yi amfani kun ga da wannan abun ɗin gashi nan. Yawwa, ku kalle shi da kyau insha Allah. Yawwa, kasuwan ba ta da wani halin yin ƙasa a dai wannan session ɗin insha Allah. Bari ma mu sa stop loss ɗin mu a sama domin mutane su gane cewa lallai kasuwan nan fa ƙasa za ta yi insha Allah. Yawwa, kun gani gashi nan yanzu mun sa stop loss ɗin. To kuna dai kallo ko? A nan kasuwan Allah da kamar da muke gaya muku ƙasa za ta yi. In Allah ya kuna gani? Yawwa, kasuwan nan dai insha Allah ƙasa za ta yi. Wannan shine abin da muke sa rai in Allah ya yarda. Yawwa, saboda daga nan directly yanzu ba ta da wani ƙarfin da za ta koma sama. Yawwa, ba ta da ƙarfin komawa sama insha Allah. Ta riga ta kawo iya bakin yayin da ta kawo. Yawwa, jama'a masu sa ido a gani sosai. Kuna dai ganin ga nan kasuwa ta tafiya? Yawwa, na'am? Babu. Yawwa, ga nan dai kuna kallo. Insha Allah kasuwan nan ƙasa dai za ta yi. Yawwa, ina fatan ana gani. Yawwa, akwai abin da ni na hanga na ce kasuwan nan insha Allah ƙasa za ta yi. Kuma insha Allah ƙasan za ta yi albarka annabi. Yawwa, ga nan dai kuna gani ga ma har ta kai can ma wajen ƙololuwa. Yanzu ba ta da wani reason nata, ba ta da wani reason nata za ta ce ta koma saman Allah ya yarda. Yawwa, ba ta da wani reason nata. Ina so a sa ido a kalli date ɗin da muke ciki yau insha Allah. Muna nawa ga wata? A yanzu za ku gani muna Monday, muna January kenan 29. Yawwa, gashi nan kuna gani. To za ku gani insha Allah yadda kasuwan za ta yi. Yawwa, kasuwa ga ta nan dai tana abun nan. Ba ta da wani reason nata za ta ce za ta yi buying. Yawwa, ina fatan kuna gani. Yawwa, ba mu sa take profit ɗinmu ba amma muna waje insha Allah muna kallon abin da kasuwa za ta yi in Allah ya yarda. Yawwa, wannan koyarwa ne da aka mana shi kuma insha Allah muna ganin in Allah ya yarda mu ma dai insha Allah mun fara samu. Amma fa kar fa mutum ya cire account ne wannan, this is a demo account ne, ba wai amma demo account ne. Yawwa, muna yi domin mu gwada wa mutane cewa insha Allah yanzu kun ga dai duk wani guri ga tana komawa da kanta tana yin mitigation ɗin shi a maimakon ta saki mana order block, ba ta saki mana order block. Yawwa, kuna kallo? Kun gani yadda kasuwa take, kuna gani? Yawwa, duk wannan ba shine reason da zai sa kasuwar nan ya ce ta ƙi komawa sama ba. Yawwa, ta iya komawa sama amma liquidity ne to amma kuma liquidity ya ta koma ta ɗibo insha Allah. Yawwa, ina fatan kuna gani. Yawwa, kuna kallon bidiyon namu yanzu bari mu duba mu gani. Kun ga yanzu muna da dala 86, tana dai running ne dai har yanzu tana yin ƙasa, tana manipulation ne ta yi sama ta yi ƙasa. Yawwa, kun ga yanzu tana komawa. Yawwa, to duk ba wani abu bane, tana abun nan ne, tana ɗiban liquidity ne insha Allah. Yawwa, ga nan dai kuna gani. Ni na san abin da na gani na ce kasuwa ta yi ƙasa in Allah ya yarda. Yawwa. Yawwa, ga nan dai mun zira mata idanu muna kallon abin da za ta yi insha Allah. Yawwa. Yawwa, wannan koya ne ake zuwa ake yi insha Allah. Har dai ka tsaya ka koya kuma ka bi abin da aka ce maka. Ka bi shi a hankali to insha Allah kai ma za ka sha mamakin abin da kai ma kanka za ka yi. Za ka sha mamaki in Allah ya yarda. Yawwa, abin za ka gan shi kamar magic ne amma ba magic ba ne. Koyo ne ake tsayawa a yi. Har dai ka tsaya ka bi abin da manya suka ce maka in Allah ya yarda, za ka yi karatu sosai kuma kai ma ɗin insha Allah hatta signal sai ka dinga ba da shi in Allah ya yarda. Yawwa, wannan koyarwa ne da aka mana shi yau. Wannan fa kuna gani? Ga nan. Yawwa, muna take profit 1, muna take profit 2 insha Allah. Yawwa, kuma ga dai shi nan dai kuna gani ta tafiya a hankali a hankali. Yawwa, kuna gani, kuna gani? Yawwa, to ku sa ido insha Allah.
Yawwa, burin mu dai ta kawo mana take profit namu in Allah ya yarda. Shine abin da muke buri. Bari mu sa take profit namu ɗin. Yawwa, amma ba za mu sa shi, za mu sa shi kamar na saboda kun san yanayin kasuwa sai ta iya juyawa, don ƙaryan ka ce kana da 100% a kasuwa, ina ba zai yi ba, ba mu yi 100%, amma mun san ma wajen za ta iya wuce wajen, amma kuma mun sa take profit ɗinmu ne a wajen saboda dai mu tabbatar da abin da muke, mu tabbatar da abubuwan yadda ya kamata. Yawwa, kuna gani ga kayan kasuwa tana tafiya a hankali. Yawwa, mun san abin da muka gani Allah ya yarda. Kasuwa za ta mana hitting ɗin stop loss a take profit ɗin mun Allah ya yarda. Insha Allah. Yawwa. Ina fatan kuna gani. Yawwa, in ma ta koma haka, to koma ta kai ta koma ta ɗan ɗiba liquidity haka, to ta ɗiba liquidity za ta yi ƙasa ne. Yawwa, ta ɗiba liquidity za ta yi ƙasa ne in Allah ya yarda. Mun gani ga mun mata sniper ne, mun kama tun daga can sama. Mun mata sniper ne. Yanzu babu wani reason da kasuwa ta koma mana can sama, ba ta da wannan reason ɗin, sai dai kawai menene za ta iya ta koma sama domin ta ɗiba liquidity. Kuma a ƙasan ma in kun lura sai dai order block muke da shi, ba mu da fair value gap, ba mu da fair value gap, kawai order block ne muke da shi a kasuwan namu insha Allah. Ga dai shi dai kasuwan tana da haka hankali a hankali insha Allah ma tare za ta kawo mana take profit ɗin. To kuma ko yanzu idan muka fita muna da yanzu dala nawa ne? A muna da dala 349. To shine, yawwa, yanzu dai gashi nan dai tana tafiya muna hankali. Muna nan sai ta daka mana take profit ɗin mu insha Allah. Yawwa, in kuma wani uzuri zai riƙe mu haka, to za mu iya haƙuri da abin da muka samu kawai mu fita mu ƙyale ta. Yawwa. Duk wannan kar ka sa wani tsoro a ka sa wani ko dan haka tana juya ko tana abin nan, ba wani abu ba ne. Tana ƙoƙari ne domin ka san kamar me zan ce maka? Kaman mota ne a ce sai da mai. To ita ma haka ne, sai da mai. Yawwa, har dai da mai insha Allahu za ta yi baka abin da ba ma ka tsammani. Yawwa. Dan in kana son canza rayuwa yanzu a rayuwar nan har dai ka samu forex insha Allahu za ka sha mamaki Alhaji. Za ka sha mamaki Alhaji. Yawwa. Ita ba ta wani abun nan, sai dai kawai abin da za mu ci wahala. Tana da wahalan koyo sosai. Dan duk wanda zai baka labari sai dai baka labarin iya abin da ya sani kawai. Iya abin da ya sani wanda shi ya kai, bai san abin da wahalan da wani ya sha ba. To haka tsarin ta yake. Yawwa. Yanzu kuna gani ga nan muna ƙarfe nawa? Muna ƙarfe 1:53. To gashi muna so mu je muyi sallah, amma dai bari mu gani yadda kasuwan za ta yi mana. Mun ga ta mana abun nan za mu iya kulle position ɗinmu, abin da mu samu Allah shi amfana. Yawwa. Da dai ba nan ba ne amma muna so ta abun nan ɗinmu. Kun ga nan ta juya ko? To wannan juyawan kar ka damu da shi. Yawwa, kar ka damu da shi Alhaji. Kar ka damu da wannan juyawa. Yawwa, kar ka damu da wannan juyawa. Wannan liquidity ne take ɗiba, liquidity ne insha Allah. Yawwa, ba ta da wani reason da za ta koma ta koma sama can can, za ta iya komawa can kusa ma da can ma ta kuma ma kusa taɓan ma can inda ka fito. Amma ka sa zuciyanka ka dake. Yawwa, ka dake Alhaji, za ka ga abin da zai faru in Allah ya yarda. Za ta daka ma take profit ɗinka. Yawwa. Wannan tsayawa ne Alhaji, a je a nema ilimi. In ka nema ilimi insha Allah za ka ga abin kaman wasa ne. Yawwa, amma fa akwai wahala, akwai wahala Alhaji, akwai wahala. Dan oganmu yana faɗe yana ƙara faɗe. Akwai wahala nake gaya maka, amma dai aka tsaya insha Allah bayan wahala sai daɗi. Yawwa. Bayan wahala bari mu gani yanzu. Yanzu muna da nawa? Bari mu yi screenshot ɗin shi mu gani abin da muke da shi. Yawwa, mun buɗe position guda biyu ne. Amma a dai mu ne dai ma so dai mu ga abin da za ta yi kasuwan dai ga nan dai har yanzu dai muna kallon ta tana kallon mu. Yawwa. Amma bata zo ta mana hitting ɗin stop loss ɗin. Yawwa, ga nan dai tana ta faman dai manipulation. Wannan haka damu Alhaji, kawai dai abun nan ne ka sa ma zuciyanka cewa lalle fa haka yanayin al'amarin yake. Haka al'amarin yake. Yawwa Alhaji, kar ka damu. Amma bata zo ta mana hitting ɗin stop loss ɗin mu. Yawwa, kuna ganin nan duk farashi ne in ka bi ta har dai ka mata abun nan za ka sha mamaki Alhaji. Yawwa. Za ta canza ma rayuwa recently. Har dai forex ne recently za ta canza maka rayuwa. Amma dole sai ka menene?
Sai ka yi haƙuri, ka sa juriya da ƙwarewa, insha Allah za ka ga abin kamar wasa ya koma ya zama maka wasa ma a dangane da kai. Amma fa Alhaji fa akwai ilimi, akwai ilimi nake gaya maka, Alhaji. Yawwa, har dai ka tsaya ka kai abun nan ɗinka, ka tsaya ka ba hankali, ka nema ilimin ta, to za ta baka mamaki da kanta, ta baka mamaki har dai forex. Yawwa, in dai ga inda ma ta faman jan ta kamar yadda na faɗa muku, in dai ga dai mun ƙosa mu je mu ɗan yi sallah, amma kuma ma ɗan jan ta dai ta ɗan ta ɗan duka mana stop loss ɗin mu dai haka. Yawwa, ƙaru ko ƙaru ko ƙaru ko ki fitar da mu a kasuwan yanzun nan mu je mu samu mu abun nan. Yawwa, kasuwa yi sauri, ba mu haɗin kai, ba mu haɗin kai. Ba mu haɗin kai mu zo mu samu mu ɗan sauke ibada. Alhaji, ilimin kawai, ilimin kawai shi nake gaya maka, ilimin kawai. Nema ilimin ta, Alhaji, nake gaya maka, za ka sha mamaki. Haka sha mamaki, Alhaji, ka nemi ilimin ta. Yawwa, dai ka nemi ta canza maka rayuwa sosai, wuce tunaninka. Wuce tunaninka ta za ta canza maka rayuwa, Alhaji. Forex ne fa nake gaya maka, forex ce. Yawwa, ka ganta nan dai ko? Ka ga abin take yi? To duk wannan ba komai ba ne insha Allah. Kuma mun sani za ta dawo, za ta dawo. Yawwa, ba mu da fair value gap a wajen sai dai order block. Ba mu da fair value gap sai dai order block. Yawwa. Bari dai mu ɗan matsa da shi ko kuma mu bar shi haka ta zo ta ƙara kawo mana saboda lokacin sallah ne ya riga yayi ƙarfe 2. Mun ga ma so ta ɗan mana abun nan, ta zo ta ɗan ta mama ta zo ta ɗan ɓata mana lokaci. Alhaji, har dai ka nemi ilimin forex, har dai ka nemi ilimin forex, insha Allah za ka sha mamaki. Har dai ka nemi ilimin ta. Kuma neman ilimin ta ba shi ne ma abun ɗin ba, ka tsaya ka jajirce, ka sa a ranka kana so lalle lalle fa ilimin nata kake nema, to insha Allah har dai ka nemi ilimin ta, ka mai da hankali ka kuma sa a ranka cewa lalle kana son ilimin, to insha Allah za ka sha mamakin ta. Za ta canza maka rayuwa cikin lokaci. To amma fa sai ka mai da hankali gurin neman ilimin ta. Yawwa, in ka mai da hankali gurin neman ilimin ta, to za ka ga abin kaman wasa ne. Kaga Alhaji ko ka gani, ka gani, ka gani? Ƙarka mana to Alhaji, alhamdulillah, wannan bidiyo na yake saboda 'yan uwa. 'Yan uwa sai mu mai da hankali. Forex ta wuce wasa, ta wuce abin nan, ilimin ta shi ke da wahala. To amma insha Allah muna nan dai muna ƙara, mu ɗin har yanzu masu koyo ne kuma muna koyon, Allah ya yarda muna ganin amfani. Allah ya saka mu fita da alkhairi, Allah ya saka mu fita da alkhairi, Allah ya saka mu fita da alkhairi. Yawwa, fatan alheri. Yawwa, masu gidana ina gaishe da su, Oga Umar ko kuma in ce Dr. Algo. Yawwa, da shi da Peter ina mai musu gaisuwa. Yawwa, wannan ilimi a gare ku ne nake samun shi kuma ina nan na muku fatan alheri. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.